Wato al'amru bil ma'ruf, umarni da kyakkyawa da hana mummuna addini baya nufin wa'azi kadai. Na'am, wa'azi na daga ciki. Amma kula da gidajen marayu, kula da asibitoci, hana barna. Yanzu barnace-barnacen da suke faruwa a cikin gari fa sun yi yawa jama'a. Barnan luwaɗi, barnan rep. Wannan kawai da za ka kafa wata ƙungiya ka samu wasu lauyoyi duk wata kana ɗan basu wani abu kuna aiki dangane da maganin wannan barnar. Amrun bil ma'ruf ne fa wan nahyi anil munkar. Mutane ne yau za su tafi manya-manyan garuruka a je a yi luwaɗi da su, su kuma sai su dawo suna yi da ƙananan yara na anguwanninsu. Dattawa ne za ka samu 'yan shekara 50, 60, 70 suna turmushe shekara 8, 9 suna ɓata su. Sannan al'ada irin tamu duk wanda aka yi haka sai ya ce a rufe maganar saboda ka a ɓata wa yashi suna tun tana 'yar ƙarama. Wannan ɓarnar yau ta yaɗu. Sannan ku je ku ga ɓarnace-ɓarnacen da suke faruwa na sace-sace a cikin anguwanni, ɓarnace-ɓarnace da suke faruwa na shaye-shaye a cikin anguwanni. Hana waɗannan abubuwan ba ana hanawa da ƙarfin tsiya ba ne, ana amfani ne da ƙarfi na hukuma da hikimomi na wa'azi. Sannan waɗannan matasa da waɗannan 'yan mata a ga wace hanya za a ɗauka, wani mataki za a ɗauka. Yau shekara 15 a cikin garin Damagun a jihar Yobe suka ɗauki mataki dangane da cewa ba za a sake talla a garin nan ba, amma ba da tsiya ba, matasa ne. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Garin Damagun yana nan in ka zo bayan ka wuce ainihin Fatas kuma kafin ka je Damaturu. Ƙaramin gari ne, amma matasan garin suka kira ni wa'azi, suka kira marigayi Malam Ja'far, suka kira marigayi Malam ainihin Abba Aji. Aka zauna aka tattauna aka ba su shawara, ba da ƙarfin tsiya ake yi ba. Sai aka ce matakin farko su tara kuɗi, sai kowa ya fitar da abin da zai iya na dukiyar shi. Sai aka ce to za a kafa kwamiti a haɗa da dattawa, malamai, a zauna duk gidan da aka san akwai wata yarinya da take talla, sai waɗannan dattawa su je su zauna da mahaifinta. Jali ne uwar take buƙata, sai a bata ta rinka yin wata sana'a a cikin gida wadda za ta riƙe masu abin da take taimakawa gidan. Dan za ka yi mamaki, talauci ya kai talauci a Najeriya. Wata yarinyar kaga tana tallan wake da shinkafa da rana, wannan wake da shinkafar da shi ake ci da mai gidan da kake ganin shi zaroro haka, da shi ake gudanar da gidan. Shi mai gidan suna ne kawai, head of the family. Saboda haka in ka zo ka ce su bari da ƙarfin tsiya, menene za a yi? Don haka addinin musulunci jama'a ba irin gwamnatoci ne namu ba, babu solution sai bala'i. Addinin musulunci yana kawo solution tukuna kafin ya kallafa. Sai aka rinka bi gida-gida ana zama da su. Wallahi jama'a, kafin wata guda babu wata yarinya a wannan lokacin, ba wata yarinya da take talla duk garin Damagu. In wata fitina ta faru sai dai daga baya. A lokacin sai da naje sai da ne kwana 9 a garin. Akwai kasusuwa da muka yi musu har yanzu suna nan a garin na karatun littafin Nukhba. Su matasan ina tara su, ina ƙara wayar musu da kai akan abubuwa na ilimi, sannan ana ba su shawarwari. Don haka jama'ar musulmi, wannan yana ɗaya daga cikin al'amru bil ma'ruf. To sai kai tunanin wace fitina ce take ƙoƙarin ta ɓarko kai a anguwarku. Yara ne yanzu zaka gansu an ba da hutu, hutun nan sati 2 ne, sati 3, amma yana yawo da karta a aljihu. Da ya je sun zauna da yara sai ga an baje kati. Kafin wani lokaci shikenan sai kaga tun ana yin ta karta sai kaga ta zama caca, ana sa kuɗi. Kafin wani lokaci shikenan, ina za su samu kuɗin? Wannan zai saci agwagwan ne, wancan zai saci handset ɗin wane, wancan zai shiga ya saci sarƙar wance. Shikenan sai kaga al'amari ya lalace. Daga haka sai ka ji ya zama kasur gumin ɓarawo, saboda ya ɗanɗana ya ji da daɗi. Waɗannan suna daga cikin al'amru bil ma'ruf. Sannan jama'a, ku tafi gidajen kurkuku ku ga irin yadda mutane suke cikin kunci da bala'i. Wani abin da yake buƙata ka sai sabulu na ₦50 ka bashi, abin da yake buƙata kenan. Wani abin da yake buƙata shine a ce an zo an zauna da shi an bashi shawarwari, baya buƙatar komai. Duk wannan na daga cikin amrun bil ma'ruf, yana daga cikin annahyu anil munkar, wanda yake mu ɗin nan kamar yadda zaka zo ka ji Mu ne Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Sai ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Allahu akbar. Kaga Qur'ani ba shi da hasada. Allah ya yarda Kiristoci suna yin waɗannan abubuwan, amma sai ya ce matsalarsu shine ba su da imani da Allah. Ku kuka fi kowa, kun yi imani da Allah, kuna umarni da kyakkyawa, kuna hana mummuna, sannan ga ku muminai. Sai Allah ya ce to Kiristoci ma suna yin waɗannan amru bil ma'ruf, amma matsala ita ce ba su da imani. Sai ce da sun yi imani da Allah da ya zama alheri gare su. Yau shekara fiye da 40 Kiristoci sun gina asibitin mishan a garin Gwarzo a cikin jihar Kano. Me suke fata? Hausawa musulmi da Fulani na garin su zo su shiga addinin Kirista ta hanyar taimakawa da ake musu. Yau akwai katafaren profesa a nan ƙasar Zazzau da shi da dangin shi kaf. Me yasa suka zama Kiristoci? Saboda ubansu ba shi da lafiya. Kiristocin mishan suka ɗauko shi suka taimake shi a ba wani wuri ba, a nan asibitin Wusasa. Ga shi nan sunan shi, ga sunan dangin shi, ga sunan Hausawa ne rangaɗaɗau, zage-zagi, amma kuma Kiristoci ne. Me yasa? Saboda Kiristoci sun je sun yi musu amrun bil ma'ruf wa nahyun anil munkar. Wanda duk baka da lafiya ya taimake ka, in ka samu lafiya ƙarshen ta sai ya mallaki sarrafa lafiyar taka. Saboda haka musulmi ku ba da muhimmanci game da wannan. Sannan reno dangane da marayu, a rinka zuwa ana ɗauko marayu ana renan su. Sa'annan waɗannan yara da ake ce musu 'yan shalisho, 'yan area boys, 'yan iska, waɗannan yara 'ya'yanmu ne, jininmu ne, danginmu ne, musulmi ne, suka kangare saboda wani yanayi da suka samu kansu. Wani matakai ne masallatai da makarantu da dattawa da al'ummar musulunci za su rinka musu? Waɗannan duk suna daga cikin al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Wajibi ne musulmi su yi. Malam yake cewa to a cikin wannan mubaya'a mun ga muhimmancin wannan umarni kyakkyawa da hana mummuna. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi sifatil mu'minin. Allah madaukakin sarki da yake bayyana siffofin mu'minai sai ya ce التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Kun ji waɗannan na daga cikin siffofin muminai. Ya ce atta'ibuna, muminai su ne waɗanda suke ainihin masu tuba, al'abiduna waɗanda suke bautar Allah, alhamiduna masu godiya ga Allah, as-sa'ihuna waɗanda suke komawa ga Allah Maɗaukakin sarki, arraki'una masu yin ruku'i, as-sajiduna masu yin sujuda. Duk waɗannan siffofi ne na muminai. Sannan sai kuma ya ce al'amiruna bil ma'ruf, muminai su ne waɗanda ke umarni da kyakkyawa, wannahuna anil munkar su ne waɗanda suke hana mummuna, wal hafizuna li hududillah, muminai su ne ke kiyaye dokokin Allah. Wa bashirul mu'minina, Allah ya ce ya ku muminai albishirinku daga Allah, lallai ku mutanen kirki ne. Wa qala ta'ala aidan fi sifatil mu'minin, har wa yau Allah da ya zo siffanta mu'minai sai ya ce wal mu'minuna wal mu'minat, mu'minai maza da mata, ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masu nuna ƙauna ne ga sashi, sashin su masu taimakon juna ne, masu rufa wa juna asiri ne. Shine ma'anar wala. Kai mumini kana neman ya za a yi asirin mumini ya rufu, ya za a yi asirin mumina ya rufu. Ke mumina kina tunanin ya za a yi asirin wance ya rufu, ya za a yi asirin wane ya rufu. Allahu akbar. Sai Allah ya ce ya'muruna bil ma'ruf, kuma suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, duk wani mugun abu suna hanawa, wa yuqimuna as-sala, sannan suna tsaida sallah akan lokaci, suna tsaida sallah a cikin jama'a, suna tsaida sallah a yadda aka ce, wa yu'tuna zaka, sannan kuma suna ba da zakka, wa yuti'una Allah wa rasula, sannan su ne wa Allah da manzon shi ta'a. Ula'ika sayarhamuhumullah, Allah Maɗaukakin sarki zai wa waɗannan rahama. Kuma Allah ne fa yake faɗi, kaga rahama ta tabbata.
Allah da kanshi ya ce zai musu rahama, kuma shi yake faɗin magana, ba wani ke ba da labari ba. Inna Allah azizun Hakim, Allah buwayayyen sarki ne, ba abin da ya gagare shi, hakimun, sannan Allah gwani ne a cikin gudanarwar shi. Malam ya ce wa hadha mimma yu'akkidu makanata al-amr bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar fi din. To kaga wannan na daga cikin abin da ke karfafar matsayin umarni da kyakkyawa da hana mummuna a cikin addinin musulunci. Haisu inna Allah subhanahu wa ta'ala qarana al-amra bil ma'ruf wan nahya 'anil munkari bi iqamati as-salah. A inda Allah ya haɗa umarni da kyakkyawa da hana mummuna da tsayar da sallah. Kowa dai ya san muhimmancin sallah a musulunci, in ba kalmar shahada ba babu wadda ta kai ta. Shin balle ta fita? Shin abin duk da kaga an haɗa shi da tsaye da sallah da ba da zakka da yi wa Allah da manzon shi ta'a, kana jin wannan ƙaramin abu ne? Don haka ya ku musulmi, dunakum al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, wajibi ne a ba da muhimmanci game da wannan. Lallai ne ka ai sakaci game da wannan jama'a. Kar ka ɗauka cewa ai idan kai da 'ya'yanka kuka gyaru, ko da sauran 'ya'ya sun lalace, tir da irin wannan tunanin naka. Domin matsala ita ce, ita wannan 'ya taka da kake gani in ta gyaru baka da matsala, ɗanka da kake gani in ya gyaru baka da matsala, za ka haɗa suka ɗaura musu aure ne? Dole ita wani ne zai taho daga waje ya aure ta, shi kuma waje zai fita ya je ya auri wata. Duk tarbiyyar da ka gina mata, idan wannan tarbiyya ba ta kai zuwa ga al'umma ba, wanda zai aure ta in ya zama gurɓatacce ne ya gurɓata ta, ina rana aikin da kai akanta? Ina rana aikin da kai akan ɗanka in ya zama gurɓatacciya zai fita waje ya aura? Shi yasa jama'a kai ya zama kuna da ananiya, wato kawai in dai jifa ya wuce kaina ya faɗa kan kowa, wannan mugun tunani ne balle mummunan magana. Saboda haka jama'a a yi ƙoƙari umarni da kyakkyawa da kuma ainihin hana mummuna. Sannan wannan umarni da kyakkyawa fa, kar ka ɗauka abubuwan nan da na faɗi kaɗai. A'a, misali ne kawai na yi. Za ka iya zama a cikin ƙwaƙwalwarka ka yi tunanin menene zai zama alheri ga al'umma, ka kawo shi, menene zai zama sharri ga al'umma, ka kawar da shi. Ko kun fahimta? Hatta sana'o'i, kun ga da yawanci in suka tashi sai suna kuka da cewa matasa ba su da aikin yi. Amma kuma kullum su suke promoting, wato su suke goyon bayan matasan su zauna ba su da aikin yi. Saboda duk abin da zai kawo wa matasan aikin yi, idan aka turo shi sai wani mutum guda sai ya kawar da shi. Sai a ba da babura guda 500 a zo a raba wa matasa. Sai wani sai je sai tara baburan nan a gidan shi. Sai lokacin da ya fito wata siyasa tashi sai ya fito ya raba wa waɗanda za su yi mishi aiki. Kaga abin ya koma nashi, ba wai na al'umma ba. Sai zama ga dama wadda za a fitar jama'a, wadda wannan dama idan an fitar da ita za ta zo za ta samar da ainihin guraben ayyuka ga matasa da yawa. Amma sai ga wani ya koma ya taskance shi kadai sai zaman shi, sai wanda ya zo wurin shi sai dan ɗisa mishi a baki, haka za su bar ku cikin kishi. Ya ɗisa maka a baki, in ya jika maka makogaro sai kai ta godiya. A halin ba haka aka tsara ba. Shi yasa a ƙashin gaskiya saboda Allah, musulmi ku ake sa rai ku yi gyara. Idan azzalumai suka bayyana daga cikin ku shikenan al'amari ya lalace.